أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin turaren wuta. Mutum ya ga misali ya kunna turaren wuta a cikin ɗakinsa ko a cikin shagonsa ko wani wuri inda yake mu'amalarsa a gurin. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi yake fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 49, yake cewa duk wanda ya ga yana kunna turaren wuta a cikin mafarki, lalle wannan yana nuna cewa zai zauna da mutane da maƙwabta da 'yan uwa lafiya, sannan kuma zai samu farin jini a cikin mutane. Idan ma Allah ya sanya yana kusa da sarauta, zai iya samunta, ko kuma ya mu'amala da sarakuna wanda a cikin wannan mu'amala akwai alkhairi, akwai kyakkyawan yabo. Sannan kuma mai yiwuwa mutum ya samu tarihi mai kyau. Idan mara lafiya ne kuma, zai iya warkewa daga jinyarsa, ko kuma ya mutu mutuwa da ake buƙata. Babi da yake da alaƙa da mafarkin watan turaren wuta yana da yawa sosai, aƙalla yana neman bayani mai yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a nambobin da muke sa a editing. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.